Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina neman afuwa na abin da za a ji, sai an a karɓa dai da haƙuri kurum. Kujerar malamai ce, amma abin da za a ji a karɓa da haƙuri, ba lallai a ji abin da ake, wato a samu abin da ake so ba. Amma dai ko ba komai, idan muka tattauna, kila muka karanta ayoyin Allah ma, mutum ya ji ayoyin Allah sun shiga kunnensa, akwai albarka, kuma sannan zai samu fa'ida. A tattaunawar mu ta yau, bi iznillahi ta'ala, an ce za a yi magana akan wato sabon Allah shine dalili da yake jawo al'umma ta shiga cikin musibu. Kowa ya sani cewa al'ummar musulmi a wannan ƙasar muna cikin tashin hankali, ba wato ba ta fuskar tsaro kawai ba, ba ta fuskar ilimi ba, ba ta fuskar abin da za a ci ba, ba ta fuskar zamantakewa ba, ba ta fuskar lafiya ba, ta kowace ɓangare da ka sani muna cikin matsaloli da yawa. To amma idan kai tunani za ka ga cewa ko ni da nake ƙarami yanzu, banda dattijai ga sunan iyayen mu nan, ko ni ƙarami da ba da shekaru da yawa, na san lokacin da nake ƙarami abubuwa suna da sauƙi, sannan kuma akwai albarka da yawa. Amma yanzu shekarun duka duka ba su da yawa, yanzu abubuwa sun canza, ya zama kamar gaba ta koma baya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Cewa Allah baya canza mutane yanayin da suke a ciki haka nan kawai babu dalili. Yana canza musu ne idan ya zanto sun canza alaƙar su da shi Allah subhanahu wataala. Wato idan ya zanto cewa imanin mutane ya samu tasgaro, to za a samu jarabawa da yawa. Ina so mu duba aya ɗaya da hadisi ƙwaya ɗaya saboda lokaci. Ina ga aya ɗaya maybe da hadisi ƙwaya ɗaya ba zai yi, wato duk da cewa wasu ayoyi za su iya shigowa, amma in muka ɗan mai da hankali akan wannan ayoyin da wannan ayar da wannan hadisin, insha Allah za mu iya fahimtar wani abu da za mu iya yi ko da iya mu ya mu ne a iya wannan zaman. Domin shi Allah subhanahu wata'ala yana iya canza rayuwar al'umma gaba ɗayanta saboda mutum ɗaya tal. Akwai dalilai da yawa da suka faru, akwai misalai da yawa wanda kowa ya sani. In Allah sa akwai lokaci, zan iya bada misali ko ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku. Ayar da nake so mu duba mu gani ita ce, Allah subhanahu wata'ala yana cewa, قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Wannan ayar, wato Allah yana cewa ka faɗa musu ka ce Allah subhanahu wata'ala ya haramta alfasha ta bayyane da kuma take a ɓoye. Wal ithma, Allah subhanahu wata'ala ya haramta sabo, a yace alfasha wadda take ƙiri-ƙiri, ya kuma ce wadda take ɓoye, duk ya hana. Sai ce da kuma sabon Allah. Wal baghya, da wato ƙeta ko ƙetare, wato idan cuta ka yi ƙeta ka cimma wani, ko ka tsallake wata iyaka, na ka tsallaka zuwa ga abin da ke ba halal ɗinka ba ka tafi, wato ga halal ɗinka tsallaka ka tafi inda bai halarta ka tafi ba, cin mutuncin mutane ko wani abu makamancin wannan. Ya ce ba da wani dalili ba, kuma babu wani dalili na shari'a mutum ya yi wannan, to duka wannan Allah ya haramta su. Sai ce wa an tushriku billahi, haka nan kuma Allah ya haramta a yi shirka da shi, ma lam yunzil bihi sultan, abin da Allah bai saka da wani dalili a kansa ba. Sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, da kuma yawan faɗin magana da kuke yi akan Allah abin da ba ku sani ba. Idan ka kalli wannan ayar kallo na tsanaki, za ka cewa ta shafi dama, kalli uslubin zancen Ta fuska ta lugha, zaga ana yin magana ne da al'umma gaba ɗaya, cewa ku ya ku al'umma a yadda kuke, ku sani Allah ya haramta yin alfasha. Idan aka ce alfasha shine duk wani aiki da gaba take yi, gaba a jikin mutum take yi, wadda aikin nan ya saba wata doka ta Allah subhanahu wataala, ana kiran wannan abin alfasha. Baki yana alfasha, harshe yana alfasha, ciki yana alfasha, hannu yana alfasha, kafa tana alfasha, farji yana alfasha, idanu suna alfasha, kunne suna alfasha. Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani a littafinsa na Matanin Risala da yayi, a cikin mukaddimarsa ta farko yayi maganganu akan cewa Allah yana roƙon Allah cewa Allah ka taimake mu mu kiyaye abin da ka ba mu ajiya. Suka ce abin da Allah ya ba da ajiya su ne waɗannan abubuwan. Ya baka ajiyar ido da kunne da hannu da ciki da farji da sauransu waɗannan. Allah ka ba mu ikon kula da su. Domin abubuwan da suke sanyawa a shiga musiba a duniya, suke kuma sanyawa a shiga musiba a lahira, suna da alaƙa da waɗannan gaba. Mu sani cewa duk lokacin da al'umma ta zanto cewa ta shiga alfasha, tana saɓa wa Allah ƙiri-ƙiri, to na al'ummar ta kusa halaka. Kamar yadda Abubakar radiyallahu anhu yake cewa lokacin da ya karɓi mulki, ya ce ma zahar alqawm, baya da za a yi wata al'umma ta bayyana alfasha, alfawahisha, sai amma sai Allah ya aiko musu da wata musiba wadda za ta lulluɓe su. Domin bayyana alfasha kamar kana nuna, kana faɗa wa Allah ne cewa a yi duk abin da za a yi, ka hana amma mun yi. Idan ya zanto al'ummar musulmi sun buɗe ƙofa ta ɓarna alfasha, misali a ce zinace-zinace sun yi yawa a gari ko a ƙasa, ko kuma wasu ɓarnace-ɓarnace na auren jinsi da aka shigo da shi, ko kuma ka yi wata magana wadda kasancewa wannan maganar za ta ɓata al'umma, amma kuma ka zo ka yi ta a lokaci guda, ko kamar yadda ake yi yanzu ya zama ruwan dare, mutum ya sa kansa kamara, ya sa malamai a gaba ya ta zagin su, duk wannan alfasha ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abu da yake kifa ɗan adam akan fuskarsa a ja shi cikin wutar jahannama kamar yawan abin da harshensa yake faɗa. Wato hasada ta harshe, maganganun da harshe yake yi akan wasu mutane shi yake jawo mutum ya zanto ya faɗa cikin irin wannan musiba. Ko dai ta bayyana ko ta ɓoye. Misali cewa idan an bayyana abu, to wannan gaskiya an yi fito na fito da Allah subhanahu wataala. Amma idan ka ɓoye, ka yi a ɓoye, sauƙinta shine cewa baka nuna mutane cewa wannan abin kowa na iya yi ba. Domin duk wanda ya sunnanta wata sunna a rayuwarsa mara kyau ta ɓarna, wani ya gani ya kwaikwaya, to yana da laifin wannan sunnar da ya ƙirƙira, yana kuma da laifin duk wanda ya kwaikwaye shi a wani guri ya yi. To yana da duk lokacin da wani mutum ya yi wata ɓarna irin wannan wanda aka gani a gurinsa wanda shine na farko, to duk lokacin da wani ya sai an bashi, sai an rubuta masa zunubi akan wannan. To sa'an nan kuma idan aka ce a ɓoye kai, ai Allah yana kallon ka ko? Tunda idan mutum yana jin kunyar Allah subhanahu wataala, yana ganin girman Allah, za ga cewa in ya keɓanta da riba, idza khalat idza abadna idza khalawta bi ribatin, in ka zama ka boyu, kamar da Muhammad ibn Abdullah al-Andalusi yake cewa al-Maliki a cikin nuniyarsa, in ka buya, ka ɓoye daga kai ba kowa sai Allah, to kada ka yi saɓon Allah subhanahu wataala, ka ce da ranka, wannan ubangijin nawa da ya halicce ni, annal ladhi khalaqa, wanda ya halicce ni, ya rani, yana kallo na, to kamar wannan abu. Duk lokacin da wani abu ya zo ma ka gani za ka yi barna da kai ba kowa sai Allah, ka tuno shi, ka bari ka gani, wallahi daga lokacin za ka ji wata daraja ta imani ta ƙaru a zuciyarka, kuma za ka ji kana ƙoƙarin kusantuwa zuwa ga Allah da ayyukan alkhairi.
Zaka ji daga baya kana gode wa Allah akan wata rana na so ne kaza, amma Allah ya taimake ni ban yi ba. To idan irin ta ta zo, ka riga ka wuce ta dama, ba za ka maimaita ta ba, sai dai ta gabanta. Ita ma in ka daure za ka wuce ta. Manzo Allah sallama yana cewa idan Allah yana niyyar, yana da nufin ya ba mutum wata daraja ko ya kai shi wani matsayi, to yakan jarrabe shi a hanyarsa ta zuwa samun wannan matsayin. Idan ya ci jarabawa ta farko, to jarabawa ta biyu za ta fi ta farko. Ya ci ta biyu, ta uku za ta fi ta biyu, har Allah ya kai shi wancan matsayin. Yayin da wani abu ya biyo baya, ɗaya daga cikin waɗannan hurdles ɗin da ya samu ko milestones da ya samu, za ga cewa ya riga ya san su kuma ya tsallake su, so ba za su dame shi ba. Shi yasa in ka karanta labaran sahabbai, za ka ɗauka cewa waɗannan kamar ba mutane ba ne. Saboda me? Saboda wanda ya musu tarbiyya annabin Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ko da ya tarbiyyarsa sai ya bar mutane wata al'umma wadda ita kaɗai ƙaramar al'umma ce, amma ta girgiza duniya gaba ɗayanta, saboda suna da imani. Imaninsu yana rusa dutse ko bai ƙarfinsa. To wannan kenan. Sannan ayar ta ce mutum kada ya yi saɓo. Manzon sallama ya babu bayanin saɓo. Ya ce saɓo shi ne abin da yake wato a rai, a ranka za ka ji cewa ba daidai ba ne, ko ba ka so ma jama'a su ga kana yi. Sannan kuma yana kai komo, anya na yi, anya ko na bari, ko dai na yi ko na bari. To da ka ji wannan abin a ranka, ba abin kirki ba ne. Idan abin kirki ne, baya zuwa ya dawo a zuciyarka. Ma haka fi sadari, ai ma haka fi nafsi wa tardada fi sadari. Abin da ya tsaya ma zuciya ya dinga kai yana komowa, na yi ko kada na yi, ba ka so a gani kuma ka san ba mai kyau ba ne, to rabu da shi ko menene. Domin idan abu mai kyau ne, za ka yi shi ba tare da wani taraddudi ba. To shi sabo matsalarsa, yayin da kai sabo ƙwaya ɗaya ka wuce, kai na biyu ka wuce, kai na uku ka wuce, to zuciyarka ta fara sabawa da wannan abu. So duk lokacin da jini zai buga, zai buga da irin wannan tunanin ne, ko dai na ƙara yin wani abu irin wannan tunda akwai daɗi. Kamar ɗigon ruwa ne, yana ɗiga, yana ɗiga, yana ɗiga. Idan kai tafiya ka je ka dawo bayan wata 6, za ka ga wannan gurin ya zama ruwa, ya zama kamar ruwa ya malale ko ina, saboda ɗiga kawai da yake yi. To haka nan idan kana yin sabo, yana ɗiga akan zuciyarka, tana yin baƙi, yana ɗiga tana yin baƙi ko tana yin tsatsa, inda Allah yake cewa bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Abin da kake yi ne na yau da gobe shine al-iktisab. Abin da ka tsururuta na yau da gobe kana yi, to sai zuciyarka ta dinga samun alama, tana ɗigowa, yana ɗiga. Tun ana ɗiga, tun yana ɗiga shi kadai, har kawai zai fara ya fara mai da zuciyar baka, sai kuma ta zo ta yi baki kirin, sai ta zo ta yi baki sitik, sai kuma ta dunkule ta tauri, shikenan ta zamo kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma, wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Allah ana gwada maka ne cewa hatta dutse da kake gani akwai wanda yana da amfani, domin wani yana fashewa ruwa ya fito a yi amfani da shi, wani kuma ruwan da yake tsigowa daga cikinsa haka nan kurum a yi amfani kuma ya amfanar, wani kuma rushewa yake saboda tsoron Allah. To amma zuciyar ɗan adam ba ta yin ɗaya daga cikin wa'annan saboda sharrinta, in har sharri ya mata yawa. Shi yasa idan sabo ya yawa, zuciyar mutuwa take yi. Abu na gaba, Allah subhanahu wata'ala ya ce kada kuma mutum ya zanto yana ƙetare iyaka a zamantakewarsa da mutane. Misali, idan har za ka yi abu a ce tsakaninka da mutum wani abu ya faru, to sai ka ƙetare inda ya kamata ka tsaya. A wani hadithi na manzon sallama yake maganar ayoyin munafiki, sai ce guda, a wani wata rawa ya ce guda huɗu, na ƙarshen shine ce wa idza khasama fajar. Inda za a yi rigima da shi, to sai yayi wato abin nan, sai yayi barna, sai yayi cin mutunci da wulakanci. Kaga ya tsallake inda ya kamata ya tsaya. Shi kuwa zagi da kake ganin sa, idan kai zagi, ka zagi mutum musulmi, Domin cin mutunci zagi ne. Idan ka zagi mutum musulmi, to kana da laifin da sai idan shi wanda ka zaga ɗin ka je ka nemi afuwarsa ya yafe. Amma in har bai yafe ba, ko bai san ma ka zage shi ba, za ka tashi ranar alkiyama da wannan zagin, wanda wannan zagin idan aka auna shi a mizani zai kwashe maka ladan abubuwa da yawa wanda za su sanya ka shiga aljanna. Hadithin Muslim, Manzon Salama yana cewa akwai mutane da ake ce musu asararru, wato wanda suke masu asara, wanda suke matsiyata, al-muflisun. Yace atadaruna man al-muflis, kun san waye matsiyaci? Suka ce a ƙwarai fa, ai man la dirham lahu wala mata, wanda bai da naira bai da kwabo, ai shine matsiyaci. Aka ce ba wannan luga ba, ba ta luga ake magana ba, ana maganar matsiyacin da Manzon Sallama ya ce matsiyaci ba shine wannan ba. Wannan talaka kenan ko? Talaka ai ba matsiyaci ba ne. Matsiyaci shine wanda yake zuwa lahira ranar alkiyama da ayyuka masu yawa kamar girman dutse. Zai zo da azumi da sallah da zakka da hajji da sadaka da kyauta da mutunci da waye zo da su, kaga aiki malam tili kamar shiga aljanna zai yi. Manzo Allah ya ce amma ina, ya zagi wancan. Da abin da fara kenan, fa ƙarshe ta haza, ya zagi wancan. Wa daraba haza, ya daki wannan. Wa akhadha mala haza, ya ƙwace kayan wannan. Wa zalama haza, ya zalunci wancan. Fa yu'khadhu hadha min hasanatihi, sai a ɗauki abu kaza wani yanki a auna daga kayan abin da ya samu na alkhairi, sai a kwashe ladan sai a biya bashi, a ƙara kwashe ladan a biya bashi. Ga jama'a sun yi layi. Manzo Allah ya ce za a zo a gaba kwashe duk wannan ginin na wannan ladan, na wannan tarin dutsen na lada nasa, amma akwai sauran jama'a a layi saboda tsabar sharrinsa suna bin bashi, to ko ba abin da za a biya su. Sai Allah ya ce a ɗebo zunubin kowanne daga cikin su a auna su zunubin daidai a loda masa. Shi zunubin sa yana nan ba taɓa shi ba, amma za ka ɗebo zunubin wane a loda masa, ɗauko zunubin wane, sai ya tashi kuma da katon dutse na zunubi. Sai manzo Allah ya ce thumma yutrahu fi nar, sai a gara shi a cikin wuta. To wannan shine matsiyaci. Abin da yake kawo wannan shine ƙetare iyaka. Allah ya sa iyaka, ka zo ka tsallaka. Abu na gaba, Allah sai magana akan shirka, wanda shine babban abin da Allah yake aiko annabawa a kansa. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kowanne annabi yana zuwa da wannan. Cewa ana cewa dinul anbiya wahid, addinin annabawa ƙwaya ɗaya ne, kamar yadda Muhammad bin Abdul Wahhab ke cewa a cikin littafinsa na Usulus Salasa, cewa addinin annabawa ƙwaya ɗaya ne, kowanne annabi da wannan addini yake zuwa, duk da cewa shari'a tana bambanta, wa kullun ja'alna minkum shari'atan wa minhajan, amma addinin su na bautar Allah ne, kowa zo da ita da wannan addini. To idan kai shirka da Allah da ko menene, to duk wani abu da kace na ibada ka, na aiki ne, na lada, na mai, duka ya rushe, ko gaba ɗayan sa ya rushe, ba za ka samu komai ba. Shirka tana ɓata komai da ka sani a rayuwa. Da yawa mutane suna tunani a ce waya za a dinga mutane magana akan shirka ne, ku dinga wani magana akan shirka, ya za a ce mutum zai shirka? Za shirka ana yin ta kwai. Rashin yin magana akan abu shi ke jawa aikata shi. Babu wani abu da za a yi maka magana a duniyar nan sama da a ce kada kai shirka da Allah subhanahu wataala. Babu. Duk abin da ka sani wallahi kasa yake da wannan, domin shirka bata komai take yi. Akwai wanda zai zanto yana yin ibada, musulmi ne, yana yin komai na ibada, amma yana yin shirkar, kuma Allah ya kaddara cewa ba zai bashi aljanna ba saboda wannan shirkar da yake yi. Mutane da suke neman duniya, kamar da na gani wata rana a wani bidiyo, wani mutum ya turo ya daga bidiyo wai an sa abin nan laya aka yi ta neman wani abu. Shi malamin yana magana, ya ce yadda ga na buɗe bakin akuyan nan, ko tinkiya ce ko akuya, ya buɗe bakinta ya sa layar, ya riƙe bakin, ya sa allura, wallahi da lilo yana ɗinke bakin wannan akuyar. Yadda ya ɗinke bakin akuyar kuma suka sa akuyar a rami suka bizne ta da ranta. Kuma yana cewa da izinin Allah wannan in dai an yi duniya dan Muhammadu, wannan akwai yadda aka sa wannan layar aka binne a cikin bakin ta abin nan, in ka ga abun nan bai yiwu ba, to akwai nan ta fito ta cigaba da rayuwa.
Musulmi idan ya zanto a ƙasa ta musulmi inda ake yin sallah guda biyar, ake karanta Alƙur'ani, ana amsa sunan musulmi, ya zanto ana yin irin wannan abubuwan, wallahi wallahi albarka ɗaukewa take. To wannan ba wanda aka gani kenan, saboda dabba ce, kila ana yi wa mutane ma haka, kila ana yi wa jarirai haka, ƙananan yara wanda ba su da ƙarfi a sace su aje a yi tsafi da su. Irin waɗannan abubuwan da kake gani duniya ake dai ba dai ko? To duniyar nan kwana nawa ce? Ina ce kwana uku ce. Ai ba ta wuce uku ba. Kowa ya san duniyar nan kwana uku ce, domin kullum ka san jiya, kullum kana yau, kullum kana jiran gobe. Ba ka suke ba ne ne? Ba sa wuce wannan ai. To amma a kwana uku za ka ɓata rayuwar da ba ta ƙarewa. Misali, duk yadda ka kai a rayuwa a duniya, sai ka samu baƙin ciki, sai ka samu damuwa, sai ka samu tashin hankali, sai ka samu rashin lafiya. In ku za ka samu wannan, to wannan gurin ba gurin arziki ba ne kenan. A lahira duk wannan abun babu, a aljanna babu wannan abun. Shi sa aka ce duniya ba gurin zama ba ce. Wallahi da duniya za a zauna, da waɗannan annabawan na Allah da manyan mutanen, wallahi da ba su mutu ba, da ba su mutu ba. Allah ya ji ɗan Fodiyo da yawan limamai huɗu ba, a cikin wannan huɗu ba ta so da kowa ya santa, ina cewa wa ta'izu biman tuwfiya, ku yi ku wa'aztu da waɗanda suka mutu. Fa'inal anbiya'i, fa'inal awliya wa fa'inal anbiya'i wa awliya, ina annabawa, ina waliyan Allah. Ko gaba ɗaya da ya gaba lissafi sai ce fa'innahum saru ila rahmatillah, duk gaba sai kowannen su ya koma zuwa ga Allah. Amma ita rahamar Allah lillazina ahsanul husna ce, wanda ya aiki nagari shi ake ba wannan. Abu na ƙarshe a wannan ayar sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Yanzu ta cewa kuna faɗar magana a maimakon Allah alhali ba ku da ilimi. To wannan ta shafi malamai da irinmu ɗaliban ilimi misali, ko irinmu almajirai. Dama karambanin ma ya fa a irinmu ɗin karambani irinmu almajirai. Mutum yana ganin kamar ya zama malami, sai yake ƙoƙarin gindaya wa mutane wasu sharɗai a duniya kamar Allah ne ya sa shi. Yake ƙoƙarin faɗa wa mutane abin da yake ganin shi ne daidai kamar Allah ne ya wahayin wannan abu. Duk lokacin da malami ya zauna a kujerar karatu ko ya hau mumbari na juma'a ya fara magana akan aya da hadisi, to kamar yana cewa ne wannan matsayin nasa kamar shi wakilin Allah ne a daidai wannan lokacin, kuma wakilin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokacin. To duk lokacin da ka faɗi magana ya zanto cewa ka alakanta ta da Allah, to dole ta zanto mai ta gaskiya ce. Ko ka alakanta ta da manzon Allah sallama, dole ya zanto ta gaskiya ce. Domin wallahi alazim, duk wanda ya faɗi magana akan kujera ta ilimi wadda babu zancen Allah a cikinta, babu maganar manzon Allah sallama a cikinta, wallahi yayi ma Allah ƙarya, yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Manzon Allah kuma ya ce duk wanda yayi ma Allah ƙarya dan wuta ne, wanda yayi manzon Allah sallama ƙarya dan wuta ne. Bukhari rahmatullahi alaihi yayi babi a cikin littafinsa na Kitabul Iman, a Kitabul Iman yayi babi ya ce babun al-ma'asi min amril jahiliya. Al-ma'asi min amril jahiliya, ya ce sabo da kake ganin sa yana daga cikin al'amuran jahiliya. Matukar mutum bai yi shirka ba, sai ce liqauli, ai sai ce liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Dharr innaka bru'un fika jahiliya. Saboda dalili annabi ya ce da Abu Dharr innaka bru'un fika jahiliya, bai ce da shi ya kafirta ba. Ko qauli tabaraka wa ta'ala, da faɗin Allah da ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To malamai da suka zo yin maganganu akan wannan hadisin Sai suka ce jam'in ma'asi ɗin nan kana iya kiransa a matsayin kamar zunubi ake nufi. Zunubi shine sabanin umarni, ma'ana in an ba da umarni ka yi abin da ba abin da aka ba da umarni ba, wannan shine sabo, shine zunubi kuma. Amma mu sani zunubi mutafawit, wato mataki mataki ne. Akwai matakin da yake fitar da mutum daga addini gaba ɗaya, ya cire shi gaba ɗaya, mutum ya bar addinin ya zama kafiri, yayin da wannan saban nasa ya zanto cewa muta'alliqun ne bi shirki, ya yi shirka da Allah, ya fitar ga addini. Akwai abin da bai kai haka ba, bai kai fitarwa daga addinin ba, amma ya yi zurfi a cikin sabo. Akwai wanda yake babban sabo ne, akwai na ƙasa da shi, shi sa aka samu kaba'ir da kuma saga'ir. Malamai sun yi maganganu akan waɗannan abubuwa suna da faɗin gaske da yawa, amma wannan hadisin, wannan abin da Bukhari yayi, wannan babin tarjama yayi, sai ya kawo hadisin abin nan, hadisin Abu Dhar. Shi Bukhari sai kawo hadisin Abu Dhar, ya ce wata rana Abu Dhar yake cewa na zagi wani mutum. Abu Dhar fa ya ce na zagi wani mutum. A wata riwayar an samu matsala tsakaninsa da Bilal a farkon al'amari, suka yi rigima, sai ya dan zage shi. Sai ce ayyartu rajulan bi ummihi, na zagi mutum, wani mutum, na zagi mahaifiyarsa. Manzo Allah ya ji, sai zai fada da fada, ya ce ayyarta bi ummihi, ka zage mahaifiyarsa, innaka mar'un fika jahiliya, lalle kai mutum ne wanda har yanzu akwai jahiliya tare da kai, wato akwai burbushin jahiliya tare da kai. Ya maimaita wannan, ya maimaita wannan. Abu Zar ya ce wallahi sai na je kamar ina ma ban sai a lokacin zan musulunta, saboda yadda annabi ya faɗa. Sai koma ya ce da wannan mutumin da Allah ya abin nan, ya ƙoƙari dai ya yafe masa kuma ya nemi afuwarsa. Zagi yayi akar muku wallah, amma faɗan da aka yi masa sai ji kamar ma, wato sai ji a shi yadda ya ji kansa, sai ji kamar shi ba musulmi ba ne, shine har annabi ne masa wannan faɗan mai zafi akan zagi. To mu yanzu a wannan rayuwar tamu ta yau, zagi wallahi ba wani abu ba ne a wurin mutanen mu. Zagi kamar kayan magana ne, kamar kalmomi ne da muka saba amfani da su yanzu. Kuma wani lokaci hatta da tijai ma zagin su ake yi. Shekaru ba, mutum da shekaru da yawa, amma sai ga an kalle shi an zage shi ido da ido. To waɗannan abubuwan da kake gani su ne idan ka tattara su suke jefa al'umma gaba ɗayanta a cikin musiba. Idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala dai da ya yi ɗan adam, kowa su halin ɗan adam. Ɗan adam mutum ne wanda yake mai rigima sha'ani, wato mai wahalar sha'ani, yana da wuyan sha'ani, shi yake jawo ma kansa musiba. Duk da dama lokacin da aka halice mu an ba mu amanar ai. Inna arzal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce na ba da amana ga duwatsu da sama da ƙasa da itatuwa, suka ce Allah ba za mu iya ba. Suka tsorata, suka firgita, suka jege, suka ce Allah ba za mu iya ba, mu abin mu a yadda muke kurum haka nan muna tasbihi muna bauta maka haka nan. Dan adam yana can gefe guda, aka ce kai da adam yaya? Ya ce eh menene? Wata amana ce ta Allah, ya ce a zo a mun gamu a dora ta. Bai ma tambayi ya take ba, kawai ce a mun gamo gashi a dora ta, a dora bi ita ba kawai zan ɗauka. Sai Allah ya ce innahu kana zaluman jahulan, saboda zaluncin dan adam da kuma jahilcinsa. Kaga shi da zalunci da jahilci su suke kai dan adam halin da yake a ciki. Amma me zai fito da shi? Me zai fito da shi? Abin da zai fito da dan adam daga cikin wannan zaluncin da wannan jahilcin shine ilimi da zai yi, wanda Allah ya ko annabi sallama a kansa, ya ilimi ya aiki da shi. Kai ilimi ka fahimci addininka, sannan kuma ka zo ka yi aiki da wannan ilimin ɗaya bayan ɗaya, wato ya zama tun ilimin yana tare da kai.
Idan al'umma ta shiga cikin musiba kamar yadda muka shiga a wannan ƙasar, kila wasu na nan da tunanin cewa aljanna ba za a yi da Najeriya ba ta ƙara gyaruwa ba. Muna da wannan abin, watakila ce Najeriya ba ta ƙara gyaruwa ba, amma ba haka ba ne. Akwai al'ummatai da suka lalace, suka shiga uku, kuma duk sun gyaru daga baya. Allah ya ba su dama sun gyaru. Amma mu sani, wallahi duk lokacin da muka ɗauki wasu abubuwa ba su da yawa muka riƙe, to wallahi Allah zai canza mana wannan halin, zai canza mana. Amma sai mun daure, sai kuma mun yi wasu abubuwa. Bambanci mu da waɗancan mutanen sahabbai na farko radiyallahu anhu shine su suna gaskata Allah, suna gaskata Allah. Mu ba ma gaskata Allah. Sau da yawa abubuwa suke faruwa, amma sai mu kamar Allah ba zai kaza ba. Ba mu da wannan yaƙinin cewa Allah zai kaza. Ko muna gaggawa, ko kuma muna da rudani lokacin da muke tambaya din, ko kuma a mun tambaya din ma amma zuciyar ma ba ta gurin. Duk lokacin da ka gaskata Allah, as-sidqu ma Allah, duk lokacin da ka gaskata Allah, to wallahi za ka ga abin mamaki a take, ba ɓata lokaci, wallahi ba ɓata lokaci. Duk irin babu wani hali da za, ba duniya ba ce ne? Ai duniya ce. Babu wani hali da za ka shiga na ƙaƙa na kayi, ko na tashin hankali, ko na bala'i, halin da kawai mutuwa ce ba fita. Kai wato gabas ba abin da zai ɗauke, ba abin da zai iya, wato ba ka da matsirata kwata-kwata. Amma wallahi kana gaskata Allah akan wani abu, a lokacin zai fitar da kai. Alƙur'ani da Allah ya saukar da shi ana so ka karanta ka yi tunani a kansa. Misali ƙwaya ɗaya kawai, lokacin da Annabi Musa yake kiran mutane zuwa ga addini, Fir'auna ya matsanta masa, har ya kira shi a zo a yi mitin da shi a fada. Aka yi mitin da shi, aka ce kai wanda yaron kake wanda kaza kaza da shi da ɗan uwansa, ga su biyu kawai, ko na ko ga ministoci, ga Fir'auna a zaune. Me dalili? Ya faɗi magana, ya faɗi magana, aka ce zauna. Fir'auna ya ce kai, da ya ji dai hujjoji sun yawa, Musa ya faɗi hujjoji, ya faɗi hujjoji, Allah kaza, ya lura mutane za su gane, sai ce kai ya zauna. Ku jama'a gaba ɗaya, ma urikumu illa ma are wa ma ahdikumu illa sabilir rashad. Yace ba ku da wani opinion sai abin da na gani. Haka ya ce, wato fahimta ta ita za ku yi, kuma ku sani ina zan shirya da ku ne wata hanya wadda ita ce hanyar shari'a. Ku ƙyale Musa, bai san abin da yake ba. Daga baya aka watsa, aka ce su fita ba mutane guri, aka gama mitin, aka ce a zo a tafi, aje a yaƙi, aje a kashe Musa shi da mutanensa. Akwai wani mutumin kirki a cikin mutanen Fir'auna. Sai Allah ya ce faqala rajulun mu'minun min ali fir'auna. Akwai wani mumini a cikin iyalan Fir'auna, wato wanda ya imani da Annabi Musa. Sai tashi ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yanzu ashe za ku je ku kashe mutumin da kawai dan ya ce Ubangiji na Allah, kuma ya zo muku da hujjoji bayyanannu? Dan me za ku ƙyale shi? Sai ce fa in ka ba a ce da shi, to shikenan, to yanzu ya za a yi da shi? Gashi yana bata mutane a gari. Sai ce ha, fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. In gaskiya yake yi, idan ƙarya yake yi, to ai ƙaryarsa tana kansa. Kaga wato mai ƙarya baya zuwa ko ina. In kuma gaskiya yake yi, to ku sani fa abin da yake faɗa ɗin nan wallahi zai same ku. Yayi ta musu wa'azi, ta musu, ƙarshe dai aka ce kai, ba ma san wannan, kawai a zo a yi kaza. Ya hama na ubudu Sarhan la'alli ablughu asbab azan samata fatira ila ilahi Musa wa inni kaza kaza kaza. Aka gama wannan, aka biyo Musa. Musa ya tattara mutanen sai ya ce ku zo mu gudu. Suka gudu, suka yi doguwar tafiya, sai Allah sa suka tinkari tekun Nil. Kuma Fir'auna shi kuma ya fito, ya ce gaba ɗaya kowa ya fito har da shi. Suka fito gaba ɗayansu. Da suka risko Annabi Musa, mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun. Ko?
Suka ce wallahi an kama mu an gama. Domin ga Fir'auna ya mamaye baya, ga sanan iya ganin ka sojoji ne, nan gaba kuma gashi ruwa ne, teku, ina za a je? Gaba kura baya siyaki ko? Da suka faɗa haka, wallahi inna la mudrakun, suna hayaniya. Wallahi Musa ya ce ina haka, ya ce kalla ko kaɗan. Wannan sabo ita ake so ka koya akar makalla. Ka shiga kai ko da ke ba san Fir'auna ba ne, shi yasa ai Fir'auna gara ka ga mutuwa da gan shi saboda azabarsa. Shi yasa Allah ya kira shi ba ya ce wa fir'auna dhul autad, saboda wato saboda ya iya azaba, ya iya azaba, ƙwararre ne a yin azaba, ma'abocin tiraku, wato ya iya azaba ne fiye da ke tsammani. Har mutane sun fi gamsuwar su ga mala'ikan mutuwa da su ga Fir'auna wallahi. Sun fi ganin sauƙi sauƙi a can gurin. Da jama'a suka gaishe suka ce inna falamma suka ce inna lamudrakun. Musa ya ce kalla, ya ce a Ubangiji na zai shirye da ni. To wannan ake so ka samu akar makalla. A wallahi sam Allah zai ƙwace mu. Sai aka ce da shi fanfalaka, ai abin nan idrib bi asakal bahar ko ka daki kogi da sandarka, sai ya fashe, suka shiga suka tsira. Wannan ake so ka gaskata Allah lokacin da ka shiga cikin musiba, ka roƙe shi da wata kalma zai baka. Akwai wani labari da aka bayar, na manta littafin nan wallahi, ko da Ibn Asakir ne, na manta wallahi. Malik ibn Dinar wata rana yayi tafiya sai ya shiga garin Baghdad ko Kufa, na manta wanda ɗaya biyu ne, Kufa ko Baghdad. Da ya shiga garin sai samu cewa mutanen garin suna kukan babu ruwa, damina ta ƙi sauka, ruwa babu. Sun yi wato fitowa suke yi gaba ɗaya su yi sallah su da su roƙi Allah ruwa. Suka yi da azahar, suka yi da la'asar, babu ruwa, suka yi da magariba ba ruwa, suka yi da isha'i ba ruwa. Gari ya waye aka sake maimaitawa dai, ya ce haka babu. Shi kuma yana zuwa masallaci yana bako, ya ce a wani dare daga cikin daren da suke zuwa, kawai sai na ga bayan sun fita, na ga wani mutum ya shigo, yana da ɗan kauri, mutumin yana da kauri, yana da ƙirji babba. Ya shigo masallacin, amma rigarsa ta yi, wato rigarsa da datti da ƙasa ma a rigar da kuma ta yayyage. Ya shiga cikin masallaci da dare bayan sallar isha'i. Ya ce ya sallah raka'a biyu, sai na ga ya juya baya, waiwaya, ya duba nan, ya duba nan, da ya ga ba kowa, ya ce ni ina bayansa, ina gefe da ke duhu ne, baya gani na, bai ganna ba. Ya ce sai na ga ya ɗaga hannu sama, sai ce ya Allah, ya ilahi, ya sayyidi, haka ya ce ya Allah, ya wato ya Ubangiji na, ya shu ya sayyidi. Sai ba san ya fasara ba sayyidi na sama kan da zai sabo ko. Ya ce ya Allah, ya Ubangiji na, ya ce al'ummar garin nan bayinka ne, ka hana su ruwa saboda sun saba maka, amma sun zo gare ka sun roƙe ka, ka ba su ruwa, baka ba su ba saboda zunubin da suka yi maka. Sai ce ya Allah, ka saukar da ruwan nan yanzu yanzu, ina roƙonka ka saukar da ruwan nan yanzu yanzu, domin kai mai gafara ne mai rahama ne. Ya ce wallahi mutumin nan bai gama faɗar wannan kalmar ba, kawai sai na ji ruwa ya ke ce ba sai yadda aka yi ba. Ya ce ruwa ya sauka, ana ta cida, ana ruwa, ana walƙiya. Ya ce haka ya fita cikin wannan ruwan, mutumin nan ya fita ya tafi gida, sai na bi shi. Ya ce na yi mamaki, wannan wani irin mutum ne yake roƙon Allah da wannan da irin wannan addu'a haka ta karan tsayi, za ka ce da Allah ya ba abun yanzu yanzu. Ya ce da ya tafi sai ya ga ya shiga wani gida, ya ce sai na ɗauki ƙasa sai ne wa gidan alama da laka, gida an yi ruwa da yawa, na dawo saboda ina so da je gidan da gari ya waye da safe na je gidan, na duba na ga ruwa ya wanke, amma na ga alama, na buga na shiga Allah wannan gidan kai, wannan gidan waye? Aka ce ai gidan wani mutum ne mai sai da bayi. Okay. Gidan wani mutum ne mai sai da bayi. Sai kwakwasa mutumin ya fito, sai ce lala na zo na sai bawa ne. Bawa zaka sai? Ya ce eh. Sai ce to aka shiga sai gaishe bayin ba su da saura guda huɗu. Sai yana so ya gane wanne ne, dan da ya ga mutum ya san ba shi ba ne. Kuma ya duba ya ga bayin nan duka, ya duba ya ga bai ga wannan mutumin a ciki, ya ce ba wani a nan? Ya ce a su kenan, inda kana son bawan da zai ma aiki iya wannan guda hudun ne. Ya ce a'a.
Yace to shikenan, sai ce ba ko bai ya abin nan zai fita. Yana fita sai ga wani keji, sai ji motsi kamar an a wani keji, kamar kejin kaji a bakin ƙofa. Sai ya ji motsi, ce nan fa me a nan? Aka ce ah, wannan ba wani abu da zai, wannan shirme ne wannan. Yace me a ciki? Yace shi bawa ne, amma ba abin da zai maka, ba wata tsiya yake ba shi, wannan bai da amfani, wannan ni ma jira nake ma ya mutu ba na huta da shi, tunda ba wani abu zai ba. Yace ba gan shi. Yana budewa sai ga wannan mutumin ne. Sai ce to ni wannan nake so na saya. Yace me za ka yi da shi? A'a, ni dai ina so. Aka ci takaddama da ya ce shi yake so ya saya. Nawa ne kuɗin? Yace ko ne ma ka bani, ni ba wani price ba ni, ko ne ka tafi da shi. Sai ya bashi kuɗin, sai ya tafi da shi. Da suka je gida sai ya ce masa, ya sayyidi, lima ishtaraita ni, me yasa ka saye ni bayan ka san ba abin da zan iya yi, na tsufa, ba ni da komai, ba ƙarfi, ba wani abu da zan iya yi. Sai ce masa, kai ne jiya da daddare, shekaran jiya da dare ko jiya da dare ka je masallaci ka yi addu'a ka ce kaza kaza kaza, na garwa ya sauka. Sai ce a'a, ba ni ba ne. Yace kai ne. Ya za ka ce ni ne? Yace wallahi kai ne, na ganka. Ka tabbatar ni ne? Yace ƙwarai na tabbatar kai ne. Yace sai fashi da kuka shi wannan bawan. Yace da ya fashi da kuka, sai da kuka ya sa sai da ya gurfa da ƙasa, yana kuka yana kafa kansa a ƙasa. Sai ce sai na je yana faɗar wasu abubuwa, sai na sunkuya na kar kunne na, sai na je yana cewa ya Allah mai sitar da bayansa, wannan suturar da kai mun fata yayi dan an gane cewa ni ne addu'a. Allah, tunda an gane ni yanzu, Allah ɗauke ni yanzu yanzu nan. Yace wala sai kawai na ji ya ja numfashi kirr, shikenan. Ba sani ba ko akwai lesson a cikin wannan. Abin da nake so na kawo muku shine, idan muka gaskata Allah cewa zai yaye mana wannan bala'in da muke ci, wallahi ba abu ne mai wahala a gurin Allah ba shi da wahala. Kada mu pointing fingers mu ce wane ne ya ja mana matsala, wane ne ya ja mana matsala. A'a, matsalar nan duk muna da ita, da talakawanmu, da masu arzikinmu, da malamanmu, da jahilanmu, da masu mulkinmu, da wanda ake mulka, duka muna da matsala. Kuma kowanne mu mai laifi ne. Sannan gaba ɗayan mu ba mu da gaskiya sai masu gaskiyar kawai. Kila ko ba su da yawa ko ba a ba da mu da su ba. To amma idan muka dage, tunda dai muna da imanin da muke yin sallah, mu tabbatar da wannan imanin, mu roƙi Allah da gaskiya, Allah zai yaye mana abin da muke ciki. Yawan sabo da muke yi, wallahi azim, idan muka roƙe shi zai kankara wannan abubuwa da kuma ya canza mana rayuwa. Abu ne mai sauƙi. Inna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa innahu ilayhi tusharun. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.